Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Litinin, 3 ga watan Fabrairu na shekarar 2025. Labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24 tare da ni Nasir Gambo Abubakar Fage. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA reshen jihar Kano ta gargaɗi al'umma kan wata alawar yara mai sanya maye wadda take yawo a gari. Hukumar ta gargaɗi musamman iyaye da su yi hattara da alawar da sauran kayan tanɗe-tanɗe da ke ɗauke da sinadarai masu sanya maye. Kakakin hukumar a jihar ASN Sadiq Muhammad Maigatari ya kuma yi kira ga iyaye da su riƙa lura da irin kayan tanɗe-tanɗe da 'ya'yansu ke saya. Ya bayyana cewa alawar tana kama da cakulet, amma cikinta an sanya abin da ke bugarwa, kuma yawanci an fi sayarwa a makarantu. Don haka ya buƙaci iyaye da su riƙa sanya ido, musamman idan suka ga wani sauyi a yanayin 'ya'yan nasu. A cewarsa, sauyin ya haɗa da yanayin cin abinci da kuma sanya barci. Gwamnan jihar Filato, Caleb Mutfwang, ya musanta bayanan da ake yaɗawa na cewa ana shirin kafa dokar hana masallatai yin amfani da lasifika domin kiran sallah a faɗin jihar. Mutfwang ya zargi masu yaɗa wannan jita-jitar a matsayin waɗanda ba sa son zaman lafiya a jihar. A kwanakin nan ne dai labari ya baza shafukan sada zumunta na cewa za a haramta kiran sallah a jihar Filato da ke arewa maso tsakiyar Najeriya. A halin yanzu gwamnan ya ce babu wani dalili da zai sanya hana kiran sallah lasifika a masallatan jihar, domin a cewarsa doka ta baiwa kowa damar gudanar da addininsa cikin kwanciyar hankali ba tare da samun tsaiko daga gwamnati ko ɗaiɗaikun jama'a ba. Daga bisani Caleb ya yi kira ga al'umma da su riƙa ƙoƙari wajen tantance tsakanin labaran gaskiya da na ƙarya, saboda gujewa yaɗa abin da ka iya haifar da tashin hankali tsakanin al'ummar jihar da ma ƙasa baki ɗaya. To a nan kuma gwamnatin Najeriya ta musanta rahotannin da ke nuna cewa tana da aniyar ƙara kuɗin wutar lantarki cikin watanni masu zuwa. A cewar sanarwar da aka jiyo mai baiwa shugaban ƙasa Bola Tinubu shawara akan makamashi, Olu Orowole Bahijjar, an jiyo tana cewa an yi ƙarin kashi 65 na kuɗin. Sai dai a halin yanzu ta ce gurguwar fassara aka yi wa kalaman nata. Oruwole ta yi wannan kalamai ne a taron makamashi na Afirka da aka gudanar a birnin Dar es Salaam da ke ƙasar Tanzania, inda jaridun Najeriya da dama suka wallafa batun. Ta ce bayan ƙara kuɗin wutar na Band A a shekarar 2024, yanzu kuɗin da ake samu a wutar lantarkin yana biyan kashi 65 ne cikin kuɗin da ake kashewa wurin samar da wutar, inda gwamnatin Najeriya ke ci gaba da biyan giɓin da ake samu. Olu ta kuma ƙara da cewa gwamnatin Najeriya ta duƙufa wajen samar da kuɗin wuta mai sauƙi nan gaba, abin da ta mayar da hankali yanzu shine tabbatar da samar da ƙarin wutar lantarki ga 'yan ƙasar, da tabbatar da rage ɗaukewar wutar, da kuma tabbatar da kare marasa ƙarfi. A nan kuma hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka a Najeriya wato NCDC ta tsananta tsaro da sanya idanu akan iyakokin shiga Najeriya domin gujewa shiga cutar Ebola cikin ƙasar. A cikin wani bayani da shugaban hukumar Dr. Jide Idris ya fitar, ya tabbatar da cewa ba a samu wani ɗauke da cutar ba a yanzu. Hukumar ta kuma gargaɗi 'yan ƙasar su guji yin tafiyar da bata zama wajibi ba zuwa ƙasashen da aka samu ɓullar cutar. A ranar 30 ga watan Janairun wannan shekara ta 2025 ne Uganda ta tabbatar da ɓullar cutar ta Ebola a birnin Wakiso da Mukono da Mbale da ke yankin Mbale. Zuwa yanzu ta tabbatar da mutuwar mutum ɗaya, yayin da hukumomi ke ci gaba da sanya ido kan mutane 44 da ake tunanin sun haɗu da wanda ya mutu sanadiyyar cutar. To a nan ma dai hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta ce an yi wa wani mutum mai shekaru 59 tiyata domin ciro sunƙin hodar Iblis 57 cikin guda 81 da ya haɗiye kwanaki 7 da suka gabata a Addis Ababa da ke ƙasar Habasha. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Femi Babafemi ya fitar, ya ce an kama mutumin ne a lokacin da ake tantance fasinjoji bayan isarsu filin jirgin sama na Murtala Muhammad daga Habasha a ranar 26 ga watan da ya gabata. Kakakin hukumar ya ce binciken ya gano mutumin wanda ya yi ikirarin shi ɗan kasuwa ne a yankin Oshodi da ke jihar Legas ya tafi Addis Ababa, inda ya haɗiye sunƙi 81 na hodar Iblis ɗin. Daga bisani kuma ya hau jirgi zuwa Beirut da ke Lebanon domin kaiwa kan kuɗi dala 3,000. Ya kuma ce binciken nasu ya nuna cewa mutumin bai samu shiga ƙasar ba saboda kuɗin hannunsa ba su kai dala 2,000 ba da ake buƙata kafin shiga ƙasar, wanda ya sa aka mayar da shi Addis Ababa, inda ya yi yunƙurin fitar da miyagun ƙwayoyin amma ya kasa. Daga nan kuma ya dawo Najeriya, inda suka yi nasarar cafke shi. Femi ya ƙara da cewa bayan kwanaki 5 ƙarƙashin sa idon hukumar a Asibitin koyarwa na Jami'ar Jihar Lagos. Mutumin ya yi kashin sunƙin hodar Iblis ɗin guda 24, inda daga bisani saboda gujewa kamuwa da rashin lafiya aka yi masa tiyata domin cire sunƙi 57 da suka rage, bayan uwar gidansa da ɗan uwansa sun amince da yin hakan. To a nan kuma kotu ta ba da umarnin tsare tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta Najeriya, Farfesa Usman, a gidan yarin Kuje. Mai shari'a Chinyere Nwanchinwu ta babbar kotun birnin tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin ne bayan hukumar yaƙi da masu karya tattalin arziki wato EFCC ta gurfanar da Farfesa Usman Yusuf kan zargin almundahana. A safiyar Litinin ɗin nan ne hukumar ta EFCC ta gurfanar da Farfesa Usman Yusuf, inda bayan karanta masa tuhumar da ake yi masa ya musanta aikata laifin. Daga nan ne lauyansa OI Habib ya buƙaci umarnin kotu na tsare shi a ofishin na EFCC zuwa lokacin da zai shigar da buƙatar beli. Amma mai shari'a Cinyere ta bayyana cewa tun da aka gurfanar da wanda ake zargin a gaban kotu to ya bar hannun EFCC. Daga nan ta ɗage shari'a zuwa 12 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki. Hukumar dai na zargin Farfesa Usman Yusuf da bayar da kwangila ba bisa ƙa'ida ba da kuma almundahana a lokacin da yake shugabantar hukumar ta NHIS a shekarar 2016 zuwa shekarar 2017. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, ministan sufuri a Nijar, Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, ya ce ƙawancen ƙasashen Sahel da ya haɗa Burkina Faso da Nijar da kuma Mali na shirin kafa kamfanin sufurin jirgin sama domin ƙarfafa haɗin gwiwar sabuwar ƙungiyar, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Acto Nijar ta rawaito. Salisu ya ce kafa kamfanin sufurin jirgin sama na AES abu ne mai mahimmanci da za su mayar da hankali a kai, kuma nan ba da jimawa ba za su samar da kamfanin mai launin ƙasashen wanda zai haɗa manyan biranensu da ma wasu wuraren. Ministan ya kuma ce shugabannin mulkin soja na Niamey sun umarci hukumomin da ke kula da fannin sufurin jiragen sama da su sassauta wasu dokokin domin a gaggauta samar da kamfanin jirgin sama na yankin da na ƙasar. A baya ƙasashen ƙawancen na AES waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji sun ƙaddamar da fasfo ɗin bai ɗaya, sun kuma sanar da kafa dakarun haɗin gwiwa domin daƙile ƙungiyar 'yan bindiga da ke addabar yankin bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. To a nan kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce shakka babu zai ƙara haraji kan kayan da ake ƙerawa ake shiga da su Amurka daga tarayyar Turai. Mr. Trump ya shaida wa manema labarai cewa zai sanya harajin nan ba da jimawa ba, ya kuma zargi ƙungiyar da cin gajiyar Amurka, yana mai bayyana hakan a matsayin zalunci. A yau Litinin ne ya kamata shugaba Trump ya tattauna da shugabannin ƙasashen Canada da Mexico bayan sanya wa ƙasashen biyu masu maƙwabtaka da Amurka haraji da kuma China. Tun da farko dai Trump ya gargaɗi Amurkawa da cewa matakin nasa zai iya haifar da raɗaɗi, sai dai ya ce nan gaba hakan zai zama alheri ga Amurka. To duka duka ƙarshen labaran kenan, a madadin editan labaran Abbas Abdulrahman, Nasir Gamba Abubakar Fage na karanto nake cewa wassalamu alaikum.